ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن، وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya ƙaddara muka zanto musulmai, ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahli Sunna da ke nan yankin New Karo a ƙaramar hukumar Karu da ke nan jihar Nasarawan tarayyar Najeriya. Yau muna Alhamis, 13 ga watan Ramadan mai albarka na wannan shekara ta 1443, hijiran fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina, kuma yau 14 kenan ga watan 4, shekara 2022 miladiya.
Mun sake haɗuwa domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma a matakin tafsiri na Ramadan, kuma muna karatu a cikin Suratu Yasin. Mun yi karatu har zuwa aya ta 45, فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Da ƙarfin Allah, afuwan, aya ta 54, wanda yau za mu fara daga aya ta 55 insha Allah ta'ala. Amma kamar kullum muna da takardar tambaya ƙwaya ɗaya wanda za a duba ta insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ƙara ma lafiya. Malam, ka yi karatu game da tashin alƙiyama, ka ce za a yi shekara 40 a cikin ƙasa kamar yadda ya tabbata a sunna. In an yi busa kowa zai mutu. To malam, mala'iku da suke ma kafirai azaba su ma za su mutu? To malam, wannan shekara 40 da za a yi a cikin ƙasa, bacci za su yi ta yi duka a wannan shekaru mai yawa? Ina son ƙarin bayani.
Ina fata 'yan uwa an fahimci tambayar da muka ce annabi ya ce tsakanin busa ta farko da za a yi kowane mai rai ya mutu, wannan mutuwa muka ce akwai waɗanda ba za su mutu ba kai tsaye a daidai lokacin. Ciki akwai mala'ika Jibrilu, akwai shi Israfil wanda ya busa ƙahon, akwai malakul maut da sauran ɗaiɗaiku da Allah ya togace. Amma su ma bayan nan za su amsa kiran Ubangiji bisa ƙa'idan kullu nafsin za'iqatul maut. Su ma Allah zai ɗibi rayuwarsu zama sun mutu duka, ya zama babu wani sauran mai rai sai shi Allah sarkin da baya mutuwa. To tambayan sa nan kuma ka ce manzo Allah ce tsakanin wannan busan da za a mutu duka da busa ta biyu wanda za a sake tashi domin hisabi akwai tsawon shekara 40. Shi mai tambaya idan kwakwalwarsa ta tura shi ne, to kafirai da aka yi bayanin za su gamu da azaba fa tun daga shigansu kabari har abadan abada. To wannan zango na shekara 40, tun da mala'iku ma za su mutu, to su sun samu sararawa kenan na wannan zango mai tsayi ko yaya ne? To ko da aka ce za a gamu da azaba a kabari, mala'ikun da ke kabari ai an ce tambayo za su yi maka. Zancen azaba kuma da rahaman kabari ai an ce jono maka za a yi, kamar wanda ke cikin dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, wato mummini kabarinsa ai za a faɗaɗa masa ne. Allah zai ce ku faɗaɗa masa kabarinsa, ku ɗosano masa hasken gidan aljanna, ku ainihin jono masa ni'iman gidan aljanna, ya yi ta shaƙa, ya yi ta mora har Allah ya tashi alƙiyama. Sannan kuma ai shi Allah yakan ce a yi ne ba don ya gagara ba, sai dai don ya sa aiki. Cikin waɗanda za a karɓi rayukansu bayan an yi busa ƙaho, su ba su mutu ba karon fari, daga baya a ce su mutu, akwai hamalatul arshi. Ai Masu riƙe da al'arashin Allah a ce to ku sake, ai dama an ce ku riƙe ne kawai don ya zama an ba ku aiki, ba domin riƙe wannan kuna da wani tasiri ba. To saboda haka duk mala'iku kaf sun mutu. Wannan ba shine ke nuna cewa su kuma arna waɗanda ke gamawa da ake gana musu azaban kabari sai su samu sararawa ba. Ai ko a nan ba kana ɗana tarko ba, ka tafi ka bar tarkon ka je ka yi baccinka a gida. Wannan don ka yi bacci a gida yana sa tarkon ya daina aiki? Duk wata gafiya ko abin da ka ɗan tarkon dan shi in ya zo ya shiga zai kasa jin jiki. Saboda haka ai za a jona musu azaban ne su ta ɗanɗana kuɗarsu, ko da kuwa mala'iku masu tsaro ba sa nan. Wallahu ta'ala ala. Allah ya datar da mu. Ci gaba da karatunmu, aya ta 55, Allah ya ce inna ashabal janna.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Hum wa azwajuhum.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Ayan da muka kammala karatu a jiya, Allah ya mana bayanin ranar tashin alkiyama ba wanda za a zalunta. Basarake a nan duniya ba za a zalunce shi ba gobe alkiyama. Bafade da ya zama ɗaya daga cikin fadawan sarki a nan duniya, shi ma ba za a zalunce shi ba. To amma za a yi hisabi tsakanin sarki da bafade. Idan aka samu sarki ya zalunci bafade, za a ƙwatan masa haƙƙinsa. Idan aka samu bafaje shi ma ya yi wa sarki ƙwanye, ya yi wa sarki almundahana, shi ma za a ƙwato wa sarki haƙƙinsa. Allah ta'ala ya gaya mana cewa kowa za a mishi sakayya ne da irin aikin da ya je lahira da shi, wato aikin da ya a duniya. Idan ka yi aiki mai kyau, a baka sakamako mai kyau. Idan shi da baya nan tare da mu ya yi aiki mummuna, a bashi mafi munin sakamako. Allah ya tsare mu. To shine Allah ta'ala ya ce a wannan ranan, ranan da ba a zalunci, ana gwada ayyuka a ba kowa sakamakon abin da ya aikata. Aljaza'u min jinsil amal. Shi ce inna ashabal janna, su ‘yan gidan aljanna, Allah ka sa da mu ciki.
آمين.
A wannan rana fi shugulin, suna cikin annashuwa, suna cikin kai da komowa, cikin daɗi da lagwada da morewa. Fakihuna. Abla dan Abbas ce ma'anan fakihuna ai suna cikin farihuna, suna cikin farin ciki. Wasu malaman suka fassara cewa fi shugulin, suna cikin wato shagalin da morewa da walwalan da har ya kai sun shagalta ba sa iya tuna wani da suka taba sani a cikin anna, wani ma hali yake ciki, ba abin da ya dame su da wannan. Ito ko a nan duniya ba yakan faru ba? Ba Hausawa kan ce in jifa ta wuce kanka wai ta fada ko kanwa, ko ba ka ba ne ba? Ma'ana lokacin da kai kaji ka samu duniya, ka samu walwala, to wani lokaci walwalan kan shagaltar da kai ka manta wani hali wani ke ciki. Wane ne ke tuna halin da makwabcinsa ke ciki lokacin da shi ya zauna ya samu dan farfesun kaza yana buɗe baki da shi, ga kununsa mai kyau, kunun tsamiya, kunun gyaɗa, kunun shinkafa, kunun gero, kunun dauro, kunun kanwa, kunun alkama, ga farfesun kaza, ga dankalin turawa, ga wannan kwai, ko ga kosan shi mai kyau mai lafiya, yana ɗiba kawai yana gumi.
Alhamdulillah, yana da arzikin janareta, ya tada janareta na fifita, ya kunna fanka na fifita shi. A daidai wannan lokacin wane ne ke tuna wani hali makwabcinsa ke ciki? Na'am, shi ne aka ce 'yan aljanna a wannan ranar alkiyama hali da za su tsinci kansu a ciki, za su shagalta ma su kasa tuna wani hali annan duniya suke ciki. Suna can sana babbakuwa da wutan jahannama. Allah ta'ala sai ce hum, su 'yan aljannan nan, Allah ka sa muna ciki, wa azwajuhum, da iyalansu da matansu. To kaji, ashe da kai da matanka duk za ku sake haɗuwa a gidan aljanna. To waɗannan matan gidan aljanna da aka tanada maka fa, a waɗannan su 'yan aljanna ne, a can za ka same su. Amma matarka ta duniya da kuka yi faɗi tashi a nan duniya, kuka yi ƙoƙarin bin sunna tare, kuka yi ƙoƙarin zuwa wajen wa'azi, ku je masallacin idi, ku ƙoƙarin ainihin ɗauke ɗawainiyan marayu tare, aka yi buga in buga tare, a wannan lokaci in kuka shiga aljanna tare da ita, kuna cikin annashuwa tare. To haka nan matanka na gidan aljanna su ma ai azwajukum ne, hum wa azwajuhum fi zilalin. Yan aljannan na mazan da matayensu na gidan aljanna, Allah ta'ala ya ce za su samu kansu ne a ƙarƙashin inuwoyin gidan aljanna. Ba ka ba kwankwaduwa da rana. Da ka shige gidan aljanna, maganan kwankwaduwa da rana an manta da ita tuntuni. Alal ara'iki muttaki'una, za a ba su ainihin, za a tanada musu gadaje na alfarma, gadaje na alfarma da kai da iyalinka kuna kan gado na alfarma. Muttaki'una, suna kishingide, ana ainihin dadda, ana dan kaɗa ƙafafu, ana dan ainihin hira, ana dan walwala. Can ka dan ce miƙo min juice ɗin nan, sai ka dan kwankwada. Miƙo min wancan dan inabin nan, sai ka dan jefa a baki. Can ka ce ina abarban nan, amma ta gidan aljanna ba mai tsami ba, ina fatan fahimta. Sai ka ce miƙo min aljanna, miƙo, sai ka kwankwada. Ma'ana gidan aljanna gida ne na hutu na 'yan aljanna. Su da iyalansu suna kan gadaje a gidan aljanna, gadajen ma na alfarma, sun kishingida suna more rayuwa. Aya ta gaba, lahum fiha.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Allah ta'ala ce su 'yan gidan aljannan nan, su da iyalan nasu da aka ce suna kan gadajen alfarma sun kishingida suna morewa. Allah ya ce lahum fiha, su 'yan aljannan nan suna da wani tanajin alheri da aka musu fiha a cikin gidan aljannan, fakihatun, dukkan dangin kayan marmari wanda ka fi sani na nan duniya. Wataƙila ka ce akwai lemo, akwai mangoro, akwai inabi, akwai abarba, akwai dabino, akwai wannan, akwai wancan. To za ka samu na gidan aljanna ma wanda baka taba gani ba akwai su. To an tanada musu kayan marmari a gidan aljanna iri-iri, kala-kala. Walahum ma yadda'un, hakanan kuma suna da dukkan abin da za su buƙata. Idan ka je seminar ko workshop ko wani dalili ya kai ka wani gari, ko can cikin gari aka gayyace ku, aka baka ɗakinka a hotel, hotel room naka, kana ciki sai kana da buƙatan wani abu, ba akwai lambobin wayoyi ba da za ka ɗan buga? Wataƙila kana buƙatan mutum ne daga reception, ko kana da buƙatan mutum ne daga kitchen, ko kana da buƙatan mutum ne daga laundry, can ɗakin wanki, masu wanke kaya. Duk abin da kake da buƙata za ka kaɗa ne kawai, sai mutum ya zo daga wajen, sai ka ce ga buƙata na, sai a ce an gama. Ko ba ka ba ne ba? To Allah ta'ala sai ce bayan kayan marmari da za a tanada ma 'yan aljanna, to ma yadda duk abin da za su buƙata kuma su ce a kamun abu kaza. Wataƙila ka tuna fresh fish da kake ci a duniya, ɗanyen kifi da sakwara, sai idon ka bai kai kan shi ba, saboda yanzu an kawo maka kayan marmari ne. Sai ka ce kai, ina fa buƙatan sakwara da ɗanyen kifi, sai a ce an gama, sai a zo maka da shi. An kama kayan marmari ne, babu kunun kanwa, kai kuma ka saba da kunun kanwa, sai ka ce ina fa buƙatan kunun kanwa, sai a ce an gama, sai a zo maka da shi. Ina fata fahimta. To lahum fiha fakihatun wa lahum Ma yadda'un. Za a tanada musu kayan marmari iri-iri, sannan kuma duk abin da suke ran suke so ke da buƙata za a kawo musu. Ma yashtahuna ko duk abin da suke da sha'awa Allah ta'ala ce za a kawo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la
ولا يبغون عنها حولا.
To ba duk abin da za a kawo muku ba za ku ji ba ma son wannan ba, sai dai duk abin da ranka ke so kuma ka ce kaza za ka gan shi za a samu.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Duk abin da zukatansu ke ƙauna ke sha'awa akwai a cikin gidan aljanna. Sannan kuma idanunsu na cikin jin da duk abin da za ka gani abu ne wanda zai ƙawata maka ainihin ganinka, za ka ji daɗin ganin shi. Ba za ka ga mutum na kallon wani abu, watakila yana kallon an sa mishi an kawo shi a matsayin kaman fim tarihin Annabi Yusuf, lokacin da yake kallo sai ga yana jin daɗi, ai idanunsa ne ke kallo, amma sai ga yana jin daɗi bai so ya bari, ko ba ka ba ne ba? A kawo maka ainihin wanda kuma kana kallo kuma kana ji. A kawo maka ainihin wani shehin malami kamar Sheikh Jafar Mahmud Adam, a saka maka wani karatunsa da ya gabatar, sai kana kallon karatun, kana kallon shi a karatun, sannan kuma kana jin karatun, sai ga zuciyanka na jin daɗi, idanunka ma na jin daɗin abin da yake gani. To gidan aljanna duk abin da za ka gani wani abu ne wanda zai daɗaɗa maka ranka, sannan ganinka ma zai ji daɗin abin da ya gani.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ta'ala ce kullama ruziqu fiha minha, duk sadda aka kawo musu wani abu na more rayuwa a gidan aljanna, ‘ya'yan itace ne, kayan marmari ne, a'a wani irin nama ne aka yi mishi wani irin dahuwa, don lokacin da aka azurta su da kayan marmari na gidan aljanna, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, wani kayan
قالوا هذا
qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, sai ce ah wannan fa ai kamar shine aka kawo mana ma ɗazun nan ko, da sun kai baki ashe kamannu ne suka yi, amma suna da bambanci a wajen daɗi. Da ya saka baki, da ya kai baki sai ya ji ainihin ai ba irin wancan ba ne, daɗin daban, sun ɗan yi kama ne ko. Saboda haka Allah ta kullama rizqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi rizqna min qabl wa utubihi mutashabiha. Sai Allah ta'ala ce an kawo musu ne suna da kamannu da juna. ‘Ya'yan bishiyar gidan aljanna galibin suna da kamannu da juna wajen girma, wajen kallo, sannan in an kai baki sai a samu akwai bambancin daɗi, sai su gane ba wannan ba ne fa aka kawo musu ɗazun nan. Sannan a gidan aljannan nan Allah ce an tanadawa 'yan gidan aljanna matayen gidan aljanna. Waɗannan matayen nan kuma tsarkakan mata ne, ba sa jinin al'ada, ba sa ƙazanta, ba kuma ainihin naƙuda da za ta same su. Gidan aljanna ba an je ba ne a ɗauki juna biyu a haihu. Maganan ɗaukar juna biyu a haihu an gama can a nan duniya, amma za a ba ku 'yan yara 'yan ƙanana da za su
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Waɗannan 'yan gidan aljanna Allah ce haka muka halitta su, 'yan mata ne saffa masu tsaran juna, da kaga wance zaka ce shekarunsu ɗaya da wance, wance shekarunsu ɗaya wa wance, sai ka kasa sanin wace ce ta girma wani. Haka suke 'yan mata zalla. Allah ta'ala ya halitta su ne don su ɗauke muku kewa a gidan aljanna, kuma ba sa ƙazanta. Amma za a ba ku 'yan yara ƙanana
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Za a ba ku 'yan yara ƙanana, saboda gidan da ba yara sai ka ji gidan kaman ba kowa. Amma idan akwai yara suna kai kawo, wannan dan ya kwashi wannan, wannan dan mantsala wannan, a daga wannan karfan a kwada, ko ba gaba ne ba, can suka ishe ka ce kai ku koma wajen mamanku, a kai ma ka dan ji mana. To dole ainihin sai da me, sai a ba ku 'yan yara ƙanana waɗanda za su riƙa kai kawo a cikin gidan, suna sa gidan ya zama lively haka, ma'ana gidan ya zama kaman gida ne rayayye insha Allah ta'ala. Amma ba matan gidan aljanna ba ne za su tsuguna su yi naƙuda su haife su, a haka Allah zai halitta su ya tanada su don ku ji daɗin rayuwa a cikin wannan gida. To saboda haka wannan ainihin aljanna, Allah ta'ala ya ce duk abin da kuke da buƙata akwai a gidan aljanna. Shi yasa manzon Allah ya rawaito hadisi daga Allah subhanahu wataala, hadisul qudsi, wanda Allah ke ce ya tanada ma bayin sa'adatu li ibadi fil jannati ma la aynu ra'at. Na tanada ma bayina a cikin gidan aljanna abin da idanu bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, haka nan babu wani kunni da ya taba jin labarin wannan abin, wala khatara ala qalbi bashar. Hakanan zuciyar dan adam da yawan tunani da kake da shi, ka yi tunanin ka za ka sauke, ka sake kullo wancan, ka kulla wancan, ka warware, har ka gama tunaninka na duniya baka taba tunanin wannan abin ba. Ma'ana duk abin da kake tunani na jin daɗi da more rayuwa akwai a gidan aljanna. To akwai waɗansu abubuwa kuma na more rayuwa da baka taba sanin su ba, baka taba jin labarin su ba, baka taba ganin su ba, baka taba tunanin su ba, duka za a kawo maka dan ka more rayuwanka na gidan aljanna. Don haka lallai ne mu yi iyakacin ƙoƙarinmu wajen yin kyawawan ayyuka da sanadiyyansu Allah zai ba mu aljannan nan. Allah ta'ala ce salamun.
سلام قولا من رب رحيم.
Ga wata falala, ga wata ni'ima ga 'yan aljanna. Bayan sun shiga gidan aljannan nan, Allah ta'ala aka ce da kanshi zai gabatar musu da sallama, wato salamun ga sallama nan ta gaisuwa, ƙaulan wanda ake furta ta a matsayin magana, daga ina? Min rabbir rahim, daga ubangijin talikai mai jin kai. Malamai suka ce wannan na nuna cewa 'yan gidan aljanna, kamar Imam al-Qurtubi mai tafsiri, Ibn Jarir Tabari a tafsirinsa, sun nuna cewa lallai Allah ta'ala 'yan gidan aljanna Allah zai doka musu sallama, ya ce assalamu alaikum ya ahalal janna.
Allahu akbar.
Kuma suka ce za a ji muryar Allah. Akwai ja? To ganin shi ma za a yi gaba ɗaya, ballanta na jin murya. Kenan Allah ya ce muku salamun alaikum ko assalamu alaikum, wannan ni'ima ce babba, wannan rahama ce babba, wannan abu ne na jin daɗi sosai. Yoto go gwamnan jihanka a cikin turmutsutsun jama'a ya ji Hafiz, assalamu alaikum Mala Idris.
Ya gani.
Kafin Mala Idris ya koma gida, mutane nawa za su biyo shi? Za su kirgo. Me yasa? Mun ga gwamna ya kira shi da sunan shi ya mishi sallama. Yuta komo a nan, ai manzon Allah ya ba mu labari cewa idan muka taru a masallaci irin haka, muna karanta littafin Allah irin haka, muna bayanin shi daidai gwargwado irin haka, akwai abubuwa guda huɗu da Allah zai mana. Nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahama wa haffatuhum almalaika, sai na hudun wa zakarahum Allah fi man inda. Rahama za ta sauka akan mu, ko nazalat alaihim sakina, natsuwa za ta sauka, sai ka gan mu cikin natsuwa. Ba za ka kwatanta da waɗanda suka taru a stadium ba, ba za ka kwatanta su da waɗanda suka taru a gidan ƙwallon ƙafa ba, ba za ka kwatanta waɗanda suka taru a masallaci suna karatu kallon ƙwallon ƙafa ba. Natsuwan ba iri ɗaya ba ne, saboda abin da ake yi a wajen ba iri ɗaya ba ne.
Sannan wurin da ma aka tarun ba iri ɗaya ba ne. Wancan wuri ne na shaidana, masallaci bal biqa'i ila Allah, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, inna habbal biqa'i ila Allah masajiduha. Wurin da yafi kowane wuri soyuwa a wajen Allah shine inda masallaci ne wajen. To sannan kuma sai mala'ikun Allah su zo su mana zobe, sannan kuma Allah ya ambace ku da sunanku na yanka a can fadarsa ta mala'iku. To a gobe alƙiyama ‘yan gidan aljanna Allah zai gabatar musu da sallama, kuma sallaman ba na ishara ba, suka ce kaulan na magana, su ji muryar Allah kafin su je ga ganinsa, wanda da jin muryar Allah na sallaman nan da tafiya ganin Allah nan, in ka tattara su gaba ɗaya kuma suka ce ya mafi aljannan daɗi. A ƙarshe Allah ce to ina tabbatar muku da yarda ta daga yau na yarda da ku. Allah ka yarda da mu, ka yarda da aikinmu. To wannan sallama kenan ta musamman da Allah ta'ala zai gabatar wa 'yan aljanna a ranar da suka shige gidan aljanna, suna cikin gidan aljanna, Allah ka sa da mu ciki. To bayan 'yan aljanna mun ji wannan tanadi da aka yi musu, kayan more rayuwa na ci da sha da tamɗe-tamɗe da maƙulashe iri-iri, ga matan gidan aljanna kyawawa tsarkaka. To su 'yan bakar gida kuma fa, sai Allah ta'ala ce wamtazul yawma.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Na'am.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce tun daga farfajiyar kiyama za a ce wa mujrimai, almujrimuna sune alkafiruna, sune azzalimuna, da munafikai wanda suka yi wa musulunci munafunci, da arna tantagariya, da waɗanda suka tibire suka ƙibin karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tashi musu a gobe alƙiyama ta kwaɓe. Allah ta'ala ce sai mu ce wa masu saɓo waɗanda suka je lahira da ba su ba Allah, waɗanda ba za a ba su aljanna ba, Allah sai ce sai mu ce da su wamtazul yawma, ku ware a yau, ‘yan aljanna su yi nan, a yi bakin almakashi ko ‘yan wuta ku yi can, ku fita daga cikin jama'a, ku fita daga cikin mutanen kirki, a kore su, a tara su a gefe. Sun fara ganin bala'i kenan. Ya ce a lahira kafin a kai ga duka waɗannan, ai za mu ware 'yan gidan wuta mujirmai ɗin nan, masu laifin nan, wanda suka je lahira da ɗimbin laifi da suka yi wa Allah. Allah zai ce da su a yau to ku ware ya ku taron masu laifi. To shine suratul Rumi aya ta 14, Allah ce wa yawma taqumu sa'a.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Wa yawma taqumu sa'atu yawma idin yatafarraqu.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Wancan a ce wa yawma taqumu sa'a, ranan da alƙiyama za ta tsaya, ranan da za a yi tashin alƙiyama, a yi sakayya, ‘yan wuta su je wuta, Allah sa ba mu ciki, ‘yan aljanna su je aljanna, Allah ka sa da mu ciki. Ranan da Allah ce za a ce wa anna wamtazul yawma, ku ware ku yi gefe guda, ayyuhal mujrimuna, ya ku taron masu laifi. To wannan ranan yublisul mujrimun, mujrimai ɗin nan da aka ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, za a tabar da su, za a da su tabbatar da cewa fa ba su ba rahamar Allah yau. Shine Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'a, har yanzu wannan dai rana da alkiyama za ta tsaya, yawma idin Yatafarraqun. A wannan rana mujrimai arna za su zama sun samu sun farraka, ma'ana an rabe tsakaninsu da mummunai inda an zo an cakudu. To sai Allah ta'ala sai ce to yanzu a ware. Ya za a ware? Sai ce ayyuhal mujrimuna wamtazul yawm, ko ku yi haka, sai a ware su gefe ganga guda. Allah ta'ala sai ce da su na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi biyayya ga karantarwar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta wajen yin aiki kyawawa, aiki nagari. Bayan ka yi imani, lallai sai ka hada da aiki. Aiki nagari kuma shine malamai suka ce yana da sharuɗa. Sharaɗin farko, ya tabbata Allah ya yarda a yi aikin, ya ce a yi aikin, ya nassanta a littafinsa mai girma Alƙur'ani, ko manzon tsira ya yi bayanin aiki ne na Allah, ku ci gaba da yi. Mun gane da kyau ko? Kamar sallan tarawihi, a haɗu a masallaci a bayan liman, sunnar Manzon Allah ce. Saboda manzon Allah ya zo ya yi, jama'a sun fito sun bi sallah, da gari ya waye labari ya kai wajen waɗanda ba sani ba, da dare ya yi rana dare na biyu aka haɗu fiye da na jiya, da dare ya sake yi na uku labari ya daɗa kaiwa har ƙauyuka da wajen gari, aka sake haɗuwa dam. Dare na huɗu suka sake haɗuwa fiye da na jiya, sai manzo Allah ya ƙi fitowa. Ko ba haka ba ne ba? Suka yi ta as-sala as-sala, ya ji su yayi kan bai ji su ba.